Fadar gwamnatin White House ta shugaban ƙasar Trump da ke Amerika ta soke lasisin shugaban ƙasar Colombia biyo bayan waɗansu jawabai da ya gabatar a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya. Jami'an mulki a ƙasar Amurka sun soke takardar shaidar shiga ta shugaban ƙasar ta Colombia, wato Gustavo Petro, sakamakon waɗansu kalamai da ya bayyana na ra'ayinsa a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na taron haɗakar ƙasashe wanda ya gudana karo na 80 a babban birnin ƙasar Amurka da New York. Fadar Washington DC ta soke lasisin shigar shugaban na Colombia zuwa cikin ƙasar Amurka bayan wani ƙwarya-ƙwaryen taro da shugaban ya wakilta, wanda a cikin taron aka jiyo shugaban yana furta cewa sojojin ƙasar Amurka su yi tawaye akan umarnin da shugaban ƙasa yake basu na aiwatar da wasu al'amura wanda suka saba da doka da kuma yanayin nuna alamar jin ƙai ga ɗan adamtaka. Ma'aikatar tsaron ta ƙasar Amurka ta wallafa a cikin akan shafinta na X inda ta bayyana cewa shugaban na Colombia Gustavo Petro ya tsaya a daidai kan titin NYC tare da ayyana wata maganganu wanda ya ayyana cewa sojojin ƙasar ta Amurka su ƙaurace wa bin dukkanin wani umarni da zai fito daga fadar White House, matuƙar wannan umarni zai haifar da tarzoma. Ma'aikatar ta bayyana cewa bisa waɗannan kalamai da shugaban ƙasar Gustavo Petro ya furta waɗanda ba su dace ba, ya zama wajibi mu janye bizarsa ko kuma mu soke lasisinsa. Shugaba Petro, wanda ya riƙe microphone ya jawabinsa a gaban ɗaruruwan dandazon jama'a, ya bayyana cewa ina kira ga ƙasashen duniya da su haɗa rundunar dakarun soji wacce tafi ta sojojin ƙasar Amurka, sannan ina kira ga dakarun sojojin Amurka masu hankali da sanin ya kamata akan kada ku ɗauki umarnin shugaba Trump a duk lokacin da ya nemi ku nuna bindigoginku ga 'yan adam waɗanda ba su da wani laifi, inda ya ayyana cewa kada ku aiwatar da wannan umarni tare da ajiye bindigoginku da nuna su ga abubuwan da ya kamata a ce kun nuna su. Wata majiya daga fadar ƙasar ta Colombia ta tabbatar da cewa shugaban zuwa yanzu ya nufi ƙasar Italiya saboda ya bayyana musu cewa da fasfo na Italiya, saboda haka babu wani dalili da zai sa ya dogara da samun bizar ƙasar ta Amurka. Petro a yayin ziyarar da ya kai ƙasar Amurka domin halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi jawabi ne inda ya zargi shugaban ƙasar Amurka da ba da umarni wanda a ƙaddamar da wani sumame a yankin Caribbean, inda ya ce an yi amfani gurin halaka matasan da babu makami a tare da su. Matakin na ƙasar Amurka ya zo daidai ne a yayin da Bogota, babban birnin ƙasar Colombia, ya fara samun takun saƙa da fadar White House ta ƙasar Amurka tun biyo bayan da ƙasar ta fara samun dangantaka tsakanin babbar fadar mulki ta Colombia da kuma ƙasar Amurka biyo bayan cire ƙasar Colombia wadda shugaban ƙasar ta Amurka ya yi daga jerin ƙasashe abokan ɗasawa ƙasar Amurka, saboda ya zargi ƙasar da kawo masa cikas gurin yaƙin da yake yi da miyagun ƙwayoyi. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Colombia Armando Benedetti ya bayyana cewa idan za a hana wani mutum shigowa cikin gidan ƙasar Amurka, ba kowa bane face Benjamin Netanyahu, ba wai shugaban ƙasar Gustavo na ƙasar Colombia ba, kasancewar shugaban ƙasar Colombia ba kuma ya furta a cikin ƙasar Amurka ba face tsantsagwaron gaskiya.